Nan ba
Ko dan ƙara.
Kayan tola sai dai an baka gida a baka kayan tola. Mutane
Za ka jin kiɗi. Inda ake shiga entrance.
A yana ganin ko mu basu haka nan tunda ina community ne sun zo. Ina community ne.
Salube shi zuwa ƙasa kawai.
A sauke shi, a sauke ledar.
Ɗan sai ka ɗaga shi sama kaɗan. Ba za a cire ba ne?
A'a, ba a cire.
Ko cire shi za a yi gaba ɗaya?
Shi kawai.
Haka yayi.
Ya yi haka abin. Gare da gare da. Sai amfani da sosai.
Yawa, riƙe. Yawa.
Ga kwashi, ga kwashi, ga kwashi.
A kan ga
Ya tsaya.
Ya yi sha.
Wannan ya yi, sai next one.
Sai next one.
Wannan depth ɗin shi bai yi ba, bai yi zurfi ba da yawa.
A sa zaitun nan.
Yawa, wanga zai
Turare zai. Yawa.
A fara yanke shi.
Zaitun ɗin ne ko? Ku ɗan yanke shi. Ina mai
Ka gabatar da sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Mahmud Muhammad Abdullahi, kwamishina na ma'aikatar muhalli da albarkatun ƙasa na jihar Zamfara.
Na'am. A wannan rana ga mutane nan da zo mun ga ana wani abu a nan wajen, shi me ke faruwa?
To, alhamdulillahi, yau do dai ba yau ya kamata ba, 5th of June ne ya kamata mu yi Environment Day. Amma saboda wasu abubuwa kamar wasu jihohi sun yi, mu ba mu yi ba, sai yau Allah ya ba mu ikon yi. Rana ce da aka ware ta duniya domin kula da muhalli da muke ciki. Kamar yadda ka sani, kowa ya sani, ana fama da gurbatan yanayi da abubuwa da dama da suka kawo ɓaci na yanayinmu wanda ake cewa climate change da Turanci. Kuma wannan daga cikin abubuwan da yake kawo waɗannan abubuwan na climate change shine share bishiyoyi da ake yi a gurarenmu, especially kaga Zamfara muna kusanci da Sokoto inda akwai desert. Desert ɗin nan tana matsowa ko da yaushe kusa da mu, ko mutanenmu suna saran waɗannan bishiyoyi. So wannan rana rana ce da aka ware domin ƙirƙiro da abubuwa na kula da muhalli namu daga tsaftace shi. Zo yau domin mu shuka waɗannan bishiyoyi a wannan guri da sauran gurare.
Na'am. Duba da cewa ga shuka na an shuka, duk da shi shuka yana buƙatar kulawa.
Na'am.
Menene tanadi da an kai dangane da kulawa da waɗannan shuke-shuke da an kai?
To, alhamdulillahi, tanadi dai mun yi tanadin waɗannan shuke-shuken suna da yawa da za a daddasa su a ko'ina. Target ɗinmu by 2030 muna targeting about 30 seedlings, muka ce 30 million seedlings. So za ka ga kamar abun ya yi yawa, amma it's possible, it's achievable, za mu iya mu yi insha Allah. So tanadin da muka yi, kamar yanzu wannan community mun zo za a shuka waɗannan abubuwan, su wanda suke wannan community ɗin za su zama in charge of waɗannan bishiyoyin. Kula da bishiyoyin nan da a tabbatar cewa ba a tsinke shi ba ko awaki ko tumaki ba su zo suka cinye ba. So in ka kalli wannan community ɗin, kaman gaba ɗaya babu inda bishiya guda ɗaya take. So insha Allah za a bi duka a sa wannan bishiyoyi.
All over in ka ba da ɗan shekaru kaɗan, za ka ga bishiyoyin nan sun zo sun girma, kuma bishiyoyin nan sun amfani al'umman da suke cikin wannan community ɗin. Eh.
Na'am, to duba da cewa kasantuwar kulawa da wannan, akwai wani tanadi da an kai dangane da waɗanda sun ka ɓata shi?
Eh, akwai tanadi a hukumance ai.
Na'am.
Ka dama ka sani ai a shari'a tamu ta Zamfara mun haramta yankan itace. Abin da ake cewa deforestation da Turanci. So duk wanda ya yanke ice akwai hukunci da za mu yi mishi. Za mu sa hukuma ta kama shi kuma za a kai shi kotu a hukunta shi. Da wannan ina ƙara amfani da wannan dama in kira mutane da suke yankan bishiyoyi su daina. Yankan bishiyoyin nan yana haifar mana da illa kala kala. Bishiyoyin nan su suke producing oxygen da muke shaƙa, muna producing carbon dioxide da suke amfani da shi. Wannan oxygen ɗin yana da amfani gare ka, shine numfashinka ai, ka yi zamanka na mutum. Sannan bishiyoyin nan su suke rage yanayin ɗimaman yanayi da in babu su a guri za ka ji guri ya yi zafi. In ka kula bana ba a taɓa zafi ba irin wanda aka yi bana. Saɓanin inda aka fito, wasu suna cewa tun shekara ta 1986 ko 87 ne ko 88 ba a taɓa zafi ba irin wannan da aka yi, wanda ake cewa heat wave da aka samu bana. Kuma in ka kalli yanayin dalilin da ya kawo shi shine rashin kula da muhalli. Shi ya haifar da wannan abun. Amma idan mutane suna kula da muhallinsu, a koyaushe za su samu muhalli mai natsuwa, inganci da za su zauna ciki su yi rayuwansu. So wannan bishiyoyi duk wanda ya katse shi ko kuma ya yanka bishiya akwai hukunci da za a yi mishi. Za mu kai shi kotu, akwai environmental tribunal court da muka yi domin kai masu wannan defaulters domin a hukunta su.
Na'am. Duba da cewa wannan an fara da shi daga babban birnin jiha na garin Gusau, ko zai karaɗe sauran ƙananan hukumomi 13?
Insha Allahu duka hukumomin, ƙananan hukumomi guda 14 babu inda ba za a yi wannan program ɗin ba. Akwai zagaye da za mu yi a kowace ƙaramar hukuma da za mu je da za a shuka waɗannan bishiyoyi, especially ma wanda suke bordering Sokoto. Kamar irin in ka ɗauki can gefen su Bakura da su Shinkafi da su Zurmi. In ka kalli akwai wannan na desert encroachment da Turanci, wanda da Hausa za ka ce kusantar hamada tana Gurgusowar hamada.
gusowar hamada.
So kaga wannan bishiyoyin ana buƙatan su a waɗannan wuraren. Da wannan ma gwamnatin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ta kawo wasu cooking stoves, risho da ake dafa abinci da shi, wanda yake ba sai an yanka itace ba ko an sare itace an dafa wannan abinci. They are called Safe 80 cooking stoves. Wannan cooking stoves ɗin suna nan, insha Allahu za mu raba su a waɗannan ƙananan hukumomi da muka faɗa da suke da kusanci da wannan kusa gurgusuwar hamada, domin mutane su samu sauƙi wajen sarrafar da abubuwansu na dafa abinci a gidajensu. Saboda wanda suke yanka itace, kaga idan aka raba musu kowane gida aka raba wannan, aka ba da Safe 80 cooking stove ɗin nan, yanzu muna da kusan guda 2,700 yanzu a ƙasa a hannu. Idan aka rarraba su kowane gida aka bayar, za ka ga yana amfani da coal ko charcoal da ake cewa briquette da Turanci. Wannan idan aka kunna shi zai iya yi kusan awa 4 da minti 42 zafin shi bai ɗauke ba. So za a iya a dafa abinci na mutum kusan 20 da shi, kuma baya amfani da itace. Ɗan garwashi kaɗan za ka sa da shi za ka yi ka dafa abinci. Kaga wannan zai taimaka wa mutane gurin dafa abinci da ba sai sun sare itatuwa sun dafa abinci da shi ba.
Eh. To akwai saƙonka zuwa ga gwamnati?
Eh to, gwamnati ai tana iya ƙoƙarinta kamar yadda kake gani wannan ɗin aikin gwamnati ne. Mai girma gwamna ya damu da muhalli da muke ciki saboda ya san muhimmancin muhalli. Sannan muhalli da shi ne tushe kusan na kowa da komai, duka akan muhalli muke. Idan muhallin nan ya ɓaci, rayuwar mu ce ta ɓaci. So gwamnatin mai girma gwamna Dauda Lawal tana iya ƙoƙarinta domin tabbatar da an kare mutuncin wannan muhalli da tsaftace shi. Da wannan ne ma wannan gwamnati ta mai girma gwamna ta fito da tsare-tsare daban-daban na kula da waɗannan muhallan da muke ciki, wanda tun daga zuwan mu wannan mulki da Allah ya ba mu, ku kuna ganin shaida ne na waɗannan tsare-tsare da kowane lokaci ake kan yin su a gwamnatance. Gwamnati tana ba da kowane kulawa, kowane taimako da tallafi da ake buƙata domin tabbatar da cewa waɗannan muhalli an kula da su. Abin da yake shine mutane ya rage mu mu yi ƙoƙari mu ba wannan gwamnati mai adalci goyon baya domin a tabbatar cewa wannan muhallin da muke so a kula da shi an kula da shi.
To fatanka na ƙarshe zuwa ga al'umma?
To, fata na na ƙarshe zuwa ga al'ummar jihar Zamfara shine mu ƙara haƙuri da yanayin da muka samu kanmu a ciki na tsaro da taɓarɓarewa ta ilimi da muka zo muka tarar da ita da lafiya. Kamar yadda kowa ya sani, gwamna na iya ƙoƙarin shi akan waɗannan abubuwa, shi yasa ya yi declaring state of emergency on education, ita harkar ilimi. Kamar yadda ka sani ko kuma kake gani wajen commissioning project na mai girma gwamna na shekara ɗaya, babu wata ƙaramar hukuma da take a ƙarƙashin wannan jiha tamu ta Zamfara da za ka ce babu wani aiki da aka yi, daga gina tsangaya, gyara makarantun ne, gyara asibitoci. Matsala ta tsaro matsala ce da mun zo mun same ta, kuma muna iya ƙoƙarin mu. Shi yasa muka ce babu sulhu tsakanin mu da barayi, babu ja da baya. Dole za mu fito mu yaƙi waɗannan mutane 'yan ta'adda kamar yadda suke yaƙan mutane suna kashe su babu dalili. So abin da nake yi amfani da, ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara su ƙara yi wa wannan gwamnati addu'a. Gwamna ya zo da ajanda ta canji, ta kawo canji na gari da ake cewa rescue mission da muka zo mu yi domin al'ummar mutane, a rayuwar mutanen jihar Zamfara ta inganta. Bancin wannan, babu wani ƙuduri da Dauda yake da shi akan mutanen jihar Zamfara face kishin Zamfara da yake da shi da ci gaban wannan jiha tamu mai albarka. Ina amfani da wannan dama in kira mutanenmu na jihar Zamfara da su dage wajen yi wa wannan gwamnati fata alkhairi da addu'o'i a ko da yaushe domin samun nasara ta mu samu sabuwar Zamfara da muke alfahari da ita ko za mu yi alfahari da ita gaba, insha Allah.
A zo a ƙaddamar muna da wannan dashen itace. To sai gashi Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa da yadda yau ya kawo mu, ya gwada mana wannan rana. Kwamishina ya zo da daraktocin shi da permanent sakatare da tawagar shi na ganin cewa an ƙaddamar muna da ainihin wannan dashen itace a ƙarƙashin jagorancin His Excellency Dr. Dauda Lawal.
To, wani tabbaci za ku ba wannan ma'aikata na ganin cewa kun kula da waɗannan dashe da an kai muku, ba ku bari suka lalace ba?
Insha Allah ta'ala, mun yi alƙawalin za mu kula da su yadda ya kamata a bisa ga doka da oda da shi mai girma kwamishina ya gai. Da izinin Ubangiji subhanahu ta'ala za mu ba mara kunya, kuma nan da watanni insha Allah ta'ala in ya zo zai ga canji insha Allah ta'ala.
To, me kiran ka zuwa ga waɗanda kuke zaune tare da su a wannan anguwa?
Kira na gare su, wannan community namu, to mu ƙara ba da haɗin kai da goyon baya don ganin samun ci gaba da kuma kulawa da waɗannan itatuwa da gwamnati ta turo a dasa saboda mu, don ci gabanmu da ci gaban unguwarmu.
Wani ƙari? Ta jihar Zamfara, Mahmud Muhammad Ɗantawasa Bukkuyum, tare da rakiyan babban sakatare Garba Altina Dauran, Marafan Dauran, a wannan makaranta domin ci gaba da murnan bikin wanga muhalli ta duniya wanda jiya an ka fara, wanda kuma mun je wasu wurare an je an fara dashen itatuwa. To a wannan wuri kuma an kawo muku wannan ziyara domin a gwada muku yadda ake wannan dashe na itatuwa da kuma yin wannan dashe ɗin a wasu wurare daban-daban domin a kula da su. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira wadda a principal na wannan makaranta domin ta zo ta yi jawabi na godiya na maraba da baƙi.
The Honorable Commissioner of Environment, Ministry of Environment, sorry, Malam Mahmoud, sorry, Mahmoud Muhammad, Danta Wasap Kuyu, the Permanent Secretary, Alhaji Garba Altine Daura, Uban Ƙasan Gusau, Bashir Muhammad Kabir. Distinguished ladies and gentlemen.